So ko sha'awa, kashi na uku. Ka cuce ni Alhaji, ba zan taɓa yafe maka. Rufe mata baki ya jikinsa na ɓari, ransa ya yi mugun ɓaci, ya ce, a kin ga 'yan marasa tarbiyya, kada ki sake ki zage ni, wallahi shaƙe ki zan yi na aika ki lahira na kashe banza, aikin banza kawai. Ke da ma Allah ya taimake ki shi ne za ki yi min hauka? To ki natsu, wallahi babu ruwana da baki da lafiya, ko asibitin Murtala ce ke sai na sauke miki hauka. Banza kawai, sha-sha-sha mara asali. Yana faɗin haka ya juya ya fice a mugun fusace. Ganin fitowarsa ne ya sanya Baba Zulai shiga ɗakin da gudu, ta ƙarasa gaban gadon ta ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Marwa, me haka? Me Alhaji ya miki? Kuka take sosai kamar ranta zai fita, tana cewa, Allah na roƙe ka ka ɗauki rayuwata na huta. Allah ka sani duk duniya ban taɓa jin ciwon gorin rashin asali ba sai akan wannan bawan naka. Allah me yasa ni ma baka gatanta ni ba, ka bar ni tsakankanin iyayena, ko da kuwa su ne suka fi kowa talauci a duniya, ko da kuwa mahaukata ne. Allah me yasa baka kashe ni ba tun kafin wannan ranar? Kuka ita ma Baba Zulai take mai tsuma zuciya, ta rungumo ta jikinta tana kuka har da majina, ta ce, shi Alhaji Marwanin ne ya miki gorin rashin nasaba? Cikin kuka ta ce, ko bai min ba na sani ba ni da ita. Kai cuna da na fito daga gurɓataccen gida mara daraja a idon kowa, me yasa suka raba ni da gatana? Sake rufe mata baki tai ta ce, ki yi haƙuri, insha Allahu duk wanda ya miki gori kika ji ɗaci a ranki, a gaba shi ma zai ji kunya da izinin Allah. Sai kin zama wata aba a duniya, sai kin zama abar misali, abar kwatance. Ki yi haƙuri, kada ki riƙa sanya waɗannan damuwa a ranki. Wallahi na sani budurcinki kawai ya isa ya zame miki makamin sace zuciyar Alhaji Marwan, tunda ke ce mace ta biyu da ya fara ɓarewa a leda. Juwairiya ta shuɗe, labarinta ya kau, yanzu ke kaɗai kike da wannan matsayin, saboda haka ko bai raga miki dan komi ba zai raga miki dan wannan. Haka Baba Zulai ta rinƙa kwantar mata da hankali har ta samu ta yi shiru da kukan da take, tana sauke ajiyar zuciya. Miƙewa ta yi ta haɗa mata tea ta bata ta sha. Bata sha na kirki ba saboda baƙin ciki da damuwa shekara da shekaru da ta haɗu da ita da wacce take ciki a yanzu ya haifar mata da wani malolo a zuciyarta. Har dare Marwan bai dawo asibiti ba. Daga gurin aikinsa ya wuce Royal Hotel, inda suka haɗu da wata yarinyarsa suka fara watsewarsa. Tun a wasanni ya riƙa jin bambanci, duk inda ya taɓa sai ya ji bai kai na Marwa ba. Duk yanda yake jin laushin jikin Helen, a yau sai ya ji ta kamar bayan kada saboda ya taɓa ɗanyen jiki. Haka dai saboda idanunsa ya rufe ta kama Hajiya babbarsa ta sa a gidan daɗinta. Dan ruwa akwai tunda ta yi banke-banke kafin a zo, amma sanyi ƙalau ya ji ta kuma salon babu wani ɗanɗano. Haka ta riƙa sai yana kwance kawai ko responding baya yi, tana sussukarsa, shi kuma zuciyarsa tana gurin Marwa. Har zuciyarsa yake jin tausayinta da tunanin halin da take ciki. Haka ne ya sa shi bai san sanda ya riƙa kiran Helen da Marwanatu ba. Haushi ne takaici ya sa Helen tashi ya kuma cacimo ta, sai da ya yi kusan awa ɗaya sannan ya ɓingire. Dole ta san tsarinsa, in dai ya gama kwanciya yake yi rigingine a riƙa danna masa baya ana shafa masa sumarsa da mazaunansa har sai ya yi bacci. Amma yau da yake ya ɓata mata rai, sai kawai ta tashi ta shiga bathroom ta yi tsarki, ta dawo ta ɗauki kayanta ta sa, ta ce, sallame ni maji daɗi, zan tafi. Shiru ya mata yana mayar da numfashi, sai da ta kuma magana sannan ya ɗaga mata hannu ya ce, Marwa, kin fiye matsala, kin san me nake buƙata yanzu dai ko? Zama ta yi a kusa da shi tana jin wani takaici, ta ce, suna na Helen, me yasa zaka kira ni da sunan wata banzar karuwarka? Duk yanda aka yi maji daɗi jiya ba a gida ka kwana ba. Wannan wace yarinya ce, me da ita da tafi ni a gurinka yanzu? Juyawa ya shaƙi iska tare da buɗe daradaran idanuwansa a kanta ya ce, kar ki ƙara cewa matata karuwa, don wallahi kin san dai ni na san ciwon kaina, duk iskanci na ba zan ajiye karuwa a gidana ba sai dai bisa rashin sani. Ɗazu na ɓare ta, yanzu haka tana asibiti. Sakin baki tai tana kallon sa cike da mamaki ta ce, matarka kuma? Matarka ba shekaran jiya ka ce min tafiya za ta yi ba? Miƙa ya sosai ya ce, eh, wata makauniyar kasuwa na samu jiya na aura. Saboda halin dare, yarinya ce ƙarama, ina tunanin ma za ki iya haifar ta. Daga ke har matata, saboda daga yanayin gidan daɗinta ba za ta wuce shekara 16 zuwa 17 ba, amma akwai ruwa a gurin, ruwa mai ɗumi kamar oven. Kin san ban cika son kwana da irin ku ba, na fi ganewa matar aure na da daddare. Kawar da kai ta yi ta ce, amma shi ne ka farke 'yar mutane saboda rashin imani ka taho ka baro ta asibiti ka kama sharholiyarka? Anya ko maji daɗi kana da imani? Ɗaga mata hannu ya zaro rafa ɗin dubu-dubu guda biyu ya watsa mata ya ce, gashi nan ki fice min daga gida.
Na yi wa wata waya za ta zo ta karɓi kasonta ita ma. Taɓa baki ta ta ce, matanka sun shiga uku, ni kam idan na ga dama daga yau shi kenan, amma dai ko ma menene ya kamata ka je ka ji da 'yar mutane kada ta mutu da baƙin cikinka. Ina maka fatan ta zama sillar shiryarka, kada ka mutu ƙasa ta ƙi karɓar ka. Banza ya mata ya ɗauki wayarsa ya fara kiran Shukura. Bugu ɗaya ta ɗaga ya ce mata, ki zo guest house ɗina ki jira ni, ki shirya karɓata sosai, akwai damuwa, duk da ke ma ba gamsar da ni kike ba. Kashe wayar yayi wata doguwar miƙa, ya duro daga gadon ya shiga bathroom ya yi wanka ya sanya kayansa ya nufi motarsa da sauri ya shiga ya ja ya tafi kai tsaye asibiti ya nufa saboda zuciyarsa ta ƙi kwantawa. Yana zuwa da saurinsa ya shiga ɗakin, tana tsaye saman sallaya ta idar da sallar magrib tana ƙoƙarin naɗe sallayan amma ta kasa sunkuyawa saboda ciwon da gidan daɗinta yake mata. Hijab ɗinta ta cire ba tare da ta ji shigowarsa ɗakin ba. Ta ɗaga ƙafarta a hankali saboda zafin da take ji idan ta ɗaga. Ta matsa jikin gado tana ninke hijabin nata, kawai sai ta ji an rungume ta ta baya tare da matse ta sosai, ya haɗe da waist ɗinta da ƙugunsa sosai ya ɗaura haɓarsa a kafaɗarta. Ƙamshinsa ya daki hancinta, gabanta ya wata muguwar faɗuwa, ta haɗe wani yawun tsoro tana ƙoƙarin janyewa daga jikinsa. Ƙara shigar da ita jikinsa yayi yana sauke ajiyar zuciya ya ce, ya jikinki? Shiru ta yi tare da sake matsa ƙaimi wajen ƙoƙarin ƙwacewa. Murmushin gefen baki ba tare da ya ce komai ba ya ɗaga ta ya ɗaura ta a gado ya ƙura mata ido tare da sa hannuwansa ya shafi gefen kuncinta ya ce, fatarki tana da laushi, kin ji sauƙi ai, bari na karɓar miki sallama mu tafi gida. Miƙewa ya fita da sauri, ita kuma Baba Zulai ta shigo da leda a hannunta ta zauna kusa da ita ta ce, mun haɗu da Alhaji ya ce mu fito mu tafi gida tunda kin samu ƙwarin jiki. Kawar da kai ta yi ta ɗauke ƙwalla a idonta ta koma za ta kwanta. Baba Zulai ta yi saurin taro ta ta ce, ki rufa min asiri 'yan nan, Alhaji baya ɗaukan wargi, yanzu ransa zai ɓaci. Ki tashi dai mu je gida kya kwanta a can. Buɗe ƙofar ya shigo ya ƙarasa ya ɗago ta ya ce, mu je gida sai ki wulaƙancin ki a can. Dr. Nura ya ce kin ƙi cin komi sai ti. To wallahi ba za ki tozarta ni ba da darajata da suturata. Ni fa bana son ƙananan iskanci, sai taki zan yi tsaf. Sakin baki Baba Zulai ta yi tana kallon sa, tsawa ya daka ma Marwa da ta sa ta saurin durowa daga kan gado jikinta na rawa. Sakin wani uban tsaki ya fice daga ɗakin fu kamar zai tashi sama. Wani messenger ya shigo ya kalli Baba Zulai ya ce, Baba, Alhaji ne ya ce a kawo muku kuɗin sahu ku hau ku koma gida. Cike da sanyin jiki Baba ta karɓi 1000, da ƙyar ta kamo hannun Marwa ta ce, ki yi haƙuri, komi ya yi farko zai yi ƙarshe. Yawancin wanda kika ga yana jin daɗi duniya na alfahari da shi. Wallahi idan kika ji tarihinsa sai kin zubar masa da hawaye. Zaunar da ita ta yi, bari na samo mana ɗan sahu. Na san ba za ki iya doguwar tafiya ba, za ki wahala. Tana sharar hawaye har Baba Zulai ta fita, bata jima ba ta dawo ta kama hannunta suka fita suka shiga. Ya ja su zuwa gidansa, suna zuwa suka tarar da motarsa. Baba Zulai tana riƙe da hannunta suka shiga falo. Lokacin ya sauko daga sama kenan cikin shigar ƙananun kaya yana ɗaura agogo. Ɗagowa ya kaɗan ya kalle su, ko kallon inda yake bata yi ba ta nufi ɗakin da ta kwana jiya. Ta mayar da ƙofa ta datse ta faɗa saman gado ta kwanta, kanta na sara mata sosai. Ta jima a kwance sannan ta ji an buga ƙofar. Ta miƙe da ƙyar ta buɗe ta ga Baba Zulai ce da wasu ledoji guda uku a hannunta. Ta shigo ta aje ta ce, Alhaji ya ce na kawo miki kuma na tabbatar kin ci sannan ki je sama yana neman ki yanzu. Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle ta za ta yi magana sai kuma ta fasa ta koma ta zauna ta ce da Baba Zulai, kawai ki je ki ajiye, na ƙoshi. Da sauri ta ɗago ta ce, a'a 'yar nan, ba za ki ja min matsala ba, ki yi haƙuri ki ci ko kaɗan ne. Kwanciya ta ce, ba zan iya cin komi ba, idan ina buƙata zan ci, kawai ki ajiye. Ajiyewa ta yi ta juya tana cewa sai da safe. Bacci take ji saboda haka ta ja blanket ta rufe jikinta, da haka bacci ya ɗauke ta, ta ma manta da wani ya ce yana son ganin ta a sama. Bacci take cikin kwanciyar hankali. Bai gama danne-dannensa a system ba sai 11 suka fara wayar su da gimbiyarsa suna nuna wa juna a dole sun yi missing ɗin juna, har tambayarsa take wai ina wannan almajirar yarinyar. Murmushi kawai ya ce, tana ɗakin da kika bar ta. Yau a asibiti ta yini ba ta da lafiya. Shiru ta yi tare da sakin tsaki ta ce, ka dai yi ƙoƙari ka yi mata ciki kafin na dawo. Sallama suka yi, ya ajiye ya tashi ya shiga ya yi wanka ya dawo ya ɗauki boxers ɗinsa ya taje baƙin sumar jikinsa ya shafa turare ya kwanta. Ya yi addu'a tare da lumshe idanu yana mamakin miskilancin yarinyar. Tun 8 ba ta yi ba ya tura ta zo kuma ya san an faɗa mata.
Amma ta share shi. Murmushin mugunta ya diro daga gado, ya ɗauki wayarsa ya fice daga ɗakin, ya gangara ƙasa, ya sanya master key ɗinsa, ya buɗe ƙofar ya shiga, ya mayar ya kulle ɗakin. Dimdim yake babu haske, ya haska wayarsa har ya isa bakin gado, ya kai hannunsa a hankali ya janye blanket ɗin, ya zuba mata golden eyes ɗinsa, yana jin gabansa na faɗuwa. Ta baje ta yi ɗaiɗai da ita, ta saki dogon gashinta ya bazu a saman fuskarta ya rufe mata fuska. Da sauri ya zauna saboda wani irin shock da ya ji Hajiya babbarsa ta yi. Hannu ya sa a hankali ya janye gashin nata daga fuskarta, ya ƙura mata ido tare da ɗan kai hannunsa ya kunna lamp ɗin da ke gefen bedside drawer ɗin. Kallonta yake sosai yana ƙara tantance ƙuruciyarta. Yarinya ce ɗanya cakal sai daɗi. Ɗago ta yi a hankali ya kashe fitilar, ya ɗago ta jikinsa, ya zare doguwar rigar da ke jikinta, babu ko bra a ƙirjinta, ya kwantar da ita a jikinsa, yana jin wani ɗumi mai daɗi na shiga jikinsa, yana ratsa jikinsa. Ya ja wani dogon numfashi ya ajiye, ya kwantar da ita a hankali a jikinsa, ya sanya hannuwansa ya matse ta sosai, yana jin wani yanayi a gaɓoɓinsa. A hankali ya riƙa shafa bayanta zuwa cinyoyinta, yana hura mata iskar bakinsa a kunnenta. Haka ya sa ta yi miƙa tare da zamewa a jikinsa. Ai kuwa ya yi saurin binta ya ce, "Baby." Buɗe idanuwanta ta yi da sauri tare da sauke su a kansa. Gabanta ya mugun faɗuwa. Ta rintsa idonta da ƙarfi lokacin da ta ji yana mata rumfa tare da ɗaura bakinsa a kan ɗinta yana lashewa yana sakin wani nishi. Ta yi saurin ɗaura hannuwanta a bayansa ta ƙanƙame shi tare da sakin kuka mai ciwo. Jikinta yana rawa tana girgiza masa kai. Ya ɗago dara-daran idanuwansa ya sauke su a kanta. Bakinsa yana kan breast ɗinta, hannunsa ɗaya yana share mata hawayen fuskarta. Ba tare da ya ce mata komai ba ya sa hannunsa ya fara mulmula ɗayan breast ɗinta, yana jan wata masifaffiyar sha'awar yarinyar na bijiro masa. Yana jin ɗanɗanonta yana shigar jikinsa. Ɗumin jikinta yana ƙara narkar da shi. So yake kawai ya ji sa a gajimare, amma tausayinta yake ji. Kada ya je ya kashe ta kamar yadda Dr. Nura ya faɗa masa ɗazu. Uwa uba ga ɗinkin da aka yi mata. Tsotson breast ɗinta yake kamar ba zai daina ba. Ita kuma Marwa ji take kamar kan breast ɗinta zai fita saboda tsotson. Shishsheƙan kukanta na ƙara ƙarfi. Idanuwansa da suka kaɗa suka yi jazir ya zuba su a kanta. Ya ga yadda jikinta ke rawa, bakinta sai karkarwa yake, hawaye na ɗiga a filo, ta rintsa idanuwanta gam. Kawai sai ya ji abin ya burge shi. Ya ɗaura bakinsa a saman fuskarta yana lashe kwarmin idonta da suka cika da hawaye. Bai san me yasa tun ran da ya fara katarin ganin yarinyar ya ji yana mugun tausayinta tare da jin wani abu na yawo a jininsa game da ita. Duk da ita ba wata mutum ba ce mai daraja, rashin asali shine abin da ya fi komi damunsa, saboda tabbas ya yadda tsintacciyar mage ba ta mage, amma zai yi iyakar ƙoƙarinsa ya ga ya more ƙuruciyarta da daɗinta kafin lokacin da zai ƙara mata gudu.